Girman mu Allah ya ce to gaisuwarsa shi da annabinsa a fadarsa, Allah ya ce to na sanya ta ga bayina. Shi yasa na ce a farko Allah ya sa annabi a sallah, Allah ya ƙara sa shi a tsakiya, Allah ya ƙara cusa shi a ƙarshe ma Allah ya ce to kai za a rufe. Duk wanda ya sallah in bai sa sunan annabi ba, wallahi sallan nan a nan za a fyaɗo ma ita. Allah bai karɓa ba, haka Allah ya tsara. To da Allah ya tsarin sallar, Allah subhanahu ta'ala sai ya ce to a Alƙur'ani Allah ya ce aqimus salat, a tsaye da sallah. Sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah, kawai tsayuwa zabi? Annabi ya ce a'a, Alƙur'ani Allah bai ce ai sallar azhar raka'a huɗu ba. Duk Alƙur'ani ba inda Allah ya ce ka tashi sallar azhar kai mun raka'a huɗu, la'asar kai raka'a huɗu, magariba kai uku, isha'i kai huɗu, asubahi kai biyu. A Alƙur'ani babu. Allah da ya ce tsaye da sallah. Ya za a yi sallar? Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Annabi ya ce kai ba ni buta, aka ba annabi buta, annabi ya alwala, ya ce to kun ga yadda Allah yake so a yi sallah. Annabi ya tashi ya azahar raka'a huɗu, suka ga yayi raka'a ɗaya, yayi biyu, ya zauna ya tahiya, ya tashi yayi biyu, ya tahiya, ya sallama, ya ce to azahar huɗu za a yi. Kana ƙara raka'a ɗaya sai a ce kayi rafkanwa, akwai sujjada da za ka yi. In ka rage ɗaya sai a ce kayi rafkanwa, akwai sujjada da za ka yi. Fiqhu duk ya fitar da tsarin rafkanwa a cikinta. An gane ai. To la'asar ta yi, annabi ya huɗu suna gani, magariba ta yi, annabi ya uku, isha'i ta yi, annabi ya huɗu, asubahi ta yi, annabi ya biyu. Ce to haka Allah yake so a yi mar sallah. Wannan ta sa Allah da ya kama tsara tsallarsa, Allah ya ce to akwai azumi. Azumin nan shi ma ibada ne, shi ne na uku a tsari na Allah, na ibadar Allah. An ji dai kalmar shahada, an ji sallah, Allah ya ce to ga azumi. Azumin nan Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin Alƙur'ani wanda duk ya riski watan Ramadana, Allah ya ce to ya azumce shi. Da Allah ya faɗa haka a watan Sha'abana, Ramadana ya zo ƙarshe, Jibril ya zo, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce duk wanda ya riski watan Ramadana to ya azumce shi. Sabai suka ce to ya ma'aikin Allah, azumin nan guda nawa za a yi? Annabawan baya dai suna azumi, amma Allah bai ba su Ramadana ba. Mu Allah ya yi wa tanadin watan Ramadana. Allah subhanahu wa annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Jibril, sahabbai sun tambaya azumin nan ƙwaya nawa za a yi? Sai Jibril ya ce to bara za a tambayo Allah adadin da ya ce a yi sai a yi. Wannan ta sa Jibril ya tambayi Allah, Allah ya ce ka ce ban wa azumin nan adadi ba, ban masa geji ba, amma shi ya san ni, ya san al'ummarsa, ya wa azumin adadi. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi yana shawara da sahabbai, tunda Allah ya ce da annabi wa shawirku fil amri, ka dinga shawara da sahabbanka akan wani al'amari idan ya taso. Shi yasa annabi ko abinci za a dafa a gidan annabi, wasu daga cikin sahabbai sai sun sani. Annabi sai ya zo ya ce Abubakar, wallahi ana so za a yi girki a gida, me kuma ya kamata a dafa yau? Sai annabi ya tambayi sahabbansa yau me ya kamata a girka a gidana. Ta ɗoro malam bai san ma me na ci ba da asuba yau, kuma bai san me zan ci ba an sha ruwa. To ai ba zan shawara da shi ba, sai dai in ya bakunce ni in kawo mas. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce yau wannan kuma akai. Duk alaƙa ta da shi ba zan zo in ce wane yau a gidana me za mu dafa ba. Shi ba zai zo ya tambaye ni yau a gidana me za a dafa ba. Amma annabi yana tambayar sahabbansa duk abin da annabi, tun da Allah ce kai shawara, to annabi sai yake shawara. Da abu ya taso annabi ya ce ku bani shawara. Da abu ya taso annabi ya ce ku bani shawara.
Aiki daidai.
An gane ai. Shi yasa Bahaushe ya ce aikin mai shawara.
Baya ɓaci, sai dai kuma ba sirri, za a ji asirinka. A to ka zo ka tona ka ce, shi yasa Bahaushe ya ce, ni fa ba amini na nake tsoro ba, a'a, aminin amini na nake tsoro. An gane aminin amini? Ni na yadda da malam, na zo na gaya masa sirri na, shi ma fa yana da amininsa, zai je ce to wani wallahi sirri ne ba wanda ya sani, amma ka yi haƙuri, kai kaɗai zan gayawa. Sai ya gaya mar, wai shi ma ya bashi sirri, ni na bashi sirri, shi ma ya bada sirri, shi ma yana da amininsa, shi ma ya sai ka ji magana ƙarshe, sai ka ji ta dawo kunnenka, ka rasa ta ina ta fita. Kai ka yarda da shi, shi ma ya yarda da wani. Shi yasa Bahaushe ya ce ba amini na nake tsoro ba, aminin amini na. Tunda shi amininsa ai ba nawa aminin bane ba, haka ne ta ɗoro ma ban san shi ba. To shi yasa annabi duk abin da zai sai ya shawara. Annabi ya ce to sahabbaina, Allah ya ce mai azumin Ramadana ƙwaya nawa zami? Sai na Abubakar ya tashi ya ce ya ma'aikin Allah, ga shawara, ina ganin azumin nan a yi guda 200. Abubakar, annabi ya ce Abubakar, 200? To ai su mazaje ne, za su iya. Annabi ya ce 200 fa? Abubakar ya ce to ya ma'aikin Allah, ai shawara ka tambaya, kuma dama ita shawara ai za ka bayar ne ko a ɗauka ko a bari, kuma tunda akwai ragowar jama'a a tambayi wasu su ma a ji ta bakinsu. Annabi ya ce 200 da yawa. Ali ya tashi ya ce to ya ma'aikin Allah, tunda Abubakar ya ɗebo da yawa, ni ina ganin ai guda 100. Annabi ya ce 100 fa Aliyu, wata 3 da kwana 10, kai 100 fa da yawa. Annabi ya shiga gida. Annabi da ya shiga gida sai ya kallo mu, mu al'ummarsa na ƙarshen zamani, ɗarin nan fa ba za mu iya ta ba. Amma idan annabi ya fito, idan ya kalli sahabbansa, shi annabi, an gane ai, annabi sai ya ga to su fa za su iya. In cewa aka yi a azumci shekarar duka, wallahi za su iya. An gane ai. Annabi ya shiga, ya fita, ya shiga. Annabi a ƙarshe ya ce to Jibril, ni ina ganin me zai hana azumin nan a yi shi guda 29? Idan ba a ga wata ba na Ramadana na Shawwal, na Shawwal sai a cika shi Ramadana ya zama 30. Jibril ya ce ya habibi, ya ma'aikin Allah, wallahi haka yake a rubuce a Lauhul Mahfuz Allan Allah, 30, 29. Shi yasa annabi ya ce to idan Sha'abana ya je ƙarshe, a fito a nemi wata. Idan aka yi hazo ko hadari ko wani dalili ya sa sama ta yi rufe ba a ga wata ba, annabi ya ce a cika Sha'abana ya zama 30, kashe gari a tashi da azumi. Ba mu da wata mai 31. Idan Ramadana ya je 29, a fito a nemi wata. In ba a gan shi ba, a cika Ramadana ya kai 30 daidai, kashe gari sallah, an sha ruwa, magana ta ƙare. Annabi ya gaya wa Jibrilu, ya gaya wa sahabbai, Allah ya ce ka ce na yarda da tsarin da ya ɗauka. Shi yasa muke wannan azumin ga adadinsa a Alƙur'ani, ba inda Allah ya ce kai mun azumi guda 29. Shi yasa kun ga annabi shine daraktar halarar Allah, shi yake tsara wa Allah komai. Duk abin da Allah zai na ibada, sai Allah ce to kai zaka tsara mun, ni dai na ce ai, amma kai ka san ni, kai ka san yadda za a yi mun. An gane ai. To shi yasa kun ga Ramadanan nan Allah ya mana baiwa, ya yi mana falala, ya girmama mu, ya ɗaukaka mu a cikin Ramadana. Allah subhanahu wataala ya ce idan Ramadana ya kama, ana gobe Ramadana zai kama, ma'ana yau an ga wata. Allah sai ce ina Maliku? Sai ce gani. Sai ce rufe mun huɗama, a rufe saƙara, a rufe hawiya, a rufe jahimu.
A rufe Lazza, a rufe jahannama. Wutacen Allah guda bakwai, sai Allah ce duk a kama su a rufe. Ina Durwanu, buɗe jannatu adani, buɗe jannatul khuldi, buɗe jannatul uliya, jannatul uliya, jannatul ma'awa, buɗe jannatul firdausi. Allah ce duk wanda ya mutu a Ramadana, aljanna kawai zai tafi, rahama ce. Saboda tun daga farkon Ramadana har ƙarshen sa rahamar Allah ce, gafarar Allah ce, ni'imar Allah ce, baiwar Allah ce, kyautar Allah ce a cikin Ramadana baki ɗaya. Allah ka ba mu rahamarka. Allah subhanahu ta'ala ya ce idan Ramadana ya kama, da annabi ya je fadar Allah, annabi da Allah ya bashi duk abin da zai bashi na girma da falala, annabi sai ya ce, to ya Ubangiji, wannan dinnawa ne ni kaɗai, Allah ka bani, Allah na gode. Annabi sai ya ce, to ya Ubangiji, al'umma ta fa? Allah ya ce, ya habibi Rasulallahi, al'ummarka idan Ramadana ya kama, a kullum zan ‘yanta mutum 70,000 waɗanda suka cancanci shiga wuta. An gane ai? Sai annabi ya ce, zidini, Allah ƙara mun. Allah ya ce, to ya habibi Rasulallahi, a watan Ramadana akwai wani dare ƙwaya ɗaya, ana ce masa Lailatul Qadari. Wannan daren a kullum idan daren ya kama, zan ‘yanta mutum 70,000 so 70,000. An gane ai? Sai annabi ya ce, ya Ubangiji, zidini, Allah ƙara mun. Sai annabi Allah ya ce, to ya habibi, idan ɗaya daga cikin al'ummarka ya zama saura shekara ɗaya ya mutu, yanzu ba mana Ramadana ba, idan wata Ramadana zai mutu, Allah ya ce idan ya yi min laifi, ya yi ɓarna, ya ta'addanci, in ya ce astaghfirullah, Allah ce zan karɓe shi, zan gafarta masa. Annabi ya ce, rabbi zidini, Allah ƙara mun. Allah ya ce in ya zama saura wata 6 ya mutu, in ya nemi gafara ta zan gafarta mar. Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ƙara mun. Allah ya ce in ya zama saura wata ɗaya zai mutu, ya ce astaghfirullah, zan gafarta masa. Allah nabi ya ce, rabbi zidini, Allah ƙara mun. Allah ya ce in ya zama saura mako ɗaya, sati ɗaya ya mutu, in ya ce astaghfirullah, Allah ya ce zan gafarta masa. Annabi ya ce, Allah ƙara mun. Allah ya ce in ya zama saura yini ɗaya ya mutu, ya ce astaghfirullah, Allah ya ce zan gafarta masa. Annabi ya ce, Allah ƙara mun. Annabi Allah ya ce masa idan yana saura sa'a ɗaya, awa ɗaya ya mutu, in ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, Allah ya ce zan gafarta masa. Annabi ya ce, Allah zidini, Allah ƙara mun. Annabi Allah ya ce idan ya zamana yana gargarar mutuwa, ransa yana sama yana ƙasa, in ya ce astaghfirullah, Allah ce zan gafarta masa. Annabi ya ce, Allah zidini, Allah ƙara mun. Allah sai ya zube wa annabi tsakuyoyi guda uku. Allah ya ce khus wa khus wa khus. Allah ya ce riƙi wannan, riƙi wannan, riƙi wannan. Annabi da ya danƙe ta a fadar Allah fa, sai annabi ya ce, ya rabbi, wa ma tafsiruha? Allah, me ma'anar wannan tsakuyoyin guda uku? Allah ya ce, na ɗaya gafara ta, ta biyu afuwata akan bayinka, akan bayina al'ummarka, na uku zan shigar da al'ummarka aljanna da rahamata, amma ba don ibadarsu ba. Annabi ya ce alhamdulillah, nan nake so a zo, nan annabi yake so a zo, kuma an zo. Shi ya sa mu nan duk 'yan aljanna ne. Alhamdulillah, muna san annabi, muna tare da annabi. Mai annabi ya ce? Kullu ummati yadkhuluna aljannata, duk al'ummata za su shiga aljanna, illa man aba, sai wanda ya ce yaƙi.
To wa ko zai ƙi? Sahabbai suka ce aljanna kowa zai shiga sai wanda ya ƙi. Suka ce wa man ya aba ya Rasulullahi, wai wa zai ƙi aljannan nan? Annabi ya ce man aɗa ali da kalal janna, wanda duk ya bi ni ya so ni zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya ƙi ni ya bijire min, annabi ya ce to shi zai shiga, ba zai shiga aljanna ba, shi zai shiga wuta. Da Allah ba muna son annabi ba, ba muna ban annabi ba, sai dai ƴan laifuka dai da ba a rasa ba. Shi kuma daman Allah ya ce ai mu masu saɓansa ne dare da rana, innakum tukhdi'una fil laili wan nahari, ku masu sabona ne dare da rana, wa ana aghfiru zunuba jami'an, ni mai gafarta zunubi ne baki ɗaya, fastaghfir, ku nemi gafara ta, aghfir lakum, sai in gafarta muku. Allah ka gafarta mana. To kun ji fa al'ummar annabi duk daren lailatul qadari haka Allah yake wa al'ummar manzon Allah. Shi yasa kun ga a wannan watan Allah ya ce, annabi ya ce idan watan Ramadana ya kama, ku yi baiwa, ku yi kyauta, ku yi sadaka domin ku dace da Ramadana. Annabi ya ce ran nan annabi zai hau mumbari, wannan hadisin kowa ya san shi. Sai aka ji annabi ya ce amin, amin, amin so uku. Ashe Jibrilu ne bayan annabi ya gama huɗu ba an yi sallah. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, da ke sahabban nan Allah ya saka musu da alkhairi. Annabi ko annabi yana haka, idan suka ga annabi ya gyara zama sai sun ce ya ma'aikin Allah, mun ga ka gyara zama, menene? Sai annabi ya ce dalili kaza, dalili kaza, sai a rubuta. Shi yasa duka yanzu muke ta riskar an gane ai.
Dan haka rubutu yake.
Da sun ga annabi ya tashi ya shiga gida ya fito, ya ma'aikin Allah, ka tashi ka shiga gida ka fito, wani abu ne? Annabi ce ai abu kaza ne ya faru aka fi kaza, abu kaza. Sahabbai sai a rubuta, hadisai suka dinga fita. Shi yasa duk rayuwar annabi gabaki ɗayan ta ilimi ce. Kuma sahabban nan suka yi ƙoƙari, suka yi ijtihadi, suka rubuta. Yanzu gashi duk ya riske mu.
Alhamdulillah. Bagas.
An gane ai. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce ai Jibrilu ne ya zo ya ce duk wanda ya rayu da mahaifansa, uwa da uba, ko uwa ko uba, har suka rabu ba su ce mar Allah maka albarka ba,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
in ya shiga wuta kar Allah ya fitar da shi. Annabi ya ce amin. Hajiya, a kalli girman Jibrilu a gurin Allah, matsa'in thamma amin.
Amin ta ɗaya.
Haka fa Allah ya ce masa, kai amintacce na ne, na yarda da kai. Ko malam ne ya addu'a na ce amin.
Allahu
Ai a ce to wannan addu'ar alhamdulillah muna sa ran Allah ya karɓe ta. Haka ne ko ba haka ba? To ballantana Jibrilu ya addu'a, annabi ya ce amin.
An gama.
Annabi ya ce amin na biyu, wanda aka ambace ni a inda yake bai mun salati ba, in ya shiga wuta kar Allah ya fitar da shi. Annabi ce ne amin, annabi ya ce amin. Wanda Ramadana ya kama, amin ta uku, har ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba, in ya shiga wuta kar Allah ya fitar da shi.
Allah ya kare mu.
Yanzu Ramadana ya kama a ga falalar Allah da gafarar Allah da rahamar Allah da kyautar Allah da afuwar Allah duk ta gama ratsa kowa, amma a ce kai baka ciki, to kana ina? Ai a tambaya a ce kai kana ina?
Ina sharholiya.
An gane ai. To wannan ta sa Allah subhanahu annabi ya ce amin. Da girman mu Allah ya ce to gaisuwarsa shi da annabinsa a fadarsa, Allah ya ce to na sanya ta ga bayina. Shi yasa na ce a farko Allah ya sa annabi a sallah, Allah ya ƙara sa shi a tsakiya, Allah ya ƙara cusa shi a ƙarshe ma Allah ya ce to kai za a rufe. Duk wanda ya sallah in bai sa sunan annabi ba, wallahi sallan nan a nan za a fyaɗo ma ita. Allah bai karɓa ba, haka Allah ya tsara. To da Allah ya tsarin sallar, Allah subhanahu ta'ala sai ya ce to a Alƙur'ani Allah ya ce aqimus salat, a tsaye da sallah. Sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah, kawai tsayuwa zabi? Annabi ya ce a'a, Alƙur'ani Allah bai ce ai sallar azahar raka'a huɗu ba. Duk Alƙur'ani ba inda Allah ce ka tashi sallar azahar kai mun raka'a huɗu, la'asar kai raka'a huɗu, magariba kai uku, isha'i kai huɗu, asubahi kai biyu. A Alƙur'ani babu. Allah da ya ce tsaye da sallah.
Allahu akbar.
Ya za a yi sallar? Annabi ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Annabi ya ce kai ba ni buta, aka ba annabi buta, annabi ya alwala, ya ce to kun ga yadda Allah yake so a yi sallah. Annabi ya tashi ya azahar raka'a huɗu, suka ga yayi raka'a ɗaya, yayi biyu, ya zauna ya tahiya, ya tashi yayi biyu, ya tahiya, ya sallama, ya ce to azahar huɗu za a yi. Kana ƙara raka'a ɗaya sai a ce kayi rafkanwa, akwai sujjada.